Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Abin da Ka Shuka, wanda zai murya ta rubuta mana shi, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Abin da Aka Shuka kashi na 36. A razane Maryam ta ɗago ta kalli Daddy, zuciyarta na tsananta bugu, tamkar za ta faso ƙirjinta ta fito. Gaba ɗaya yawun bakinta kafewa ya yi. Kallon Daddy take a matuƙar razani, kana ganin ta ka san a matuƙar ruɗe take da jin al'amarin. Shi ko Mustapha limshe idon sai cikin yanayin da ba zai misaltu ba. Cikin tsananin farin ciki Ami ta ce, "Oh, masha Allahu Alhaji, Allah ya sanya albarka, Allah ya sa haɗin nan ya zame mana alkhairi. Kai, masha Allah, amma na ji daɗi sosai, Ubangiji ya tabbatar da alkhairi, ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗayi ba. Amin." Anti ma kallon Daddy kawai take yi cike da ɗumbin mamakinsa, bata taɓa tunanin abin da zai faɗa ba kenan, amma kuma ta ji daɗin wannan haɗin da ya yi sosai. Dama kalar matar da ta dace da Mustapha kenan, da ba kalar su Suhaila ba. Ta san Maryam ba za ta taɓa ba wa Daddy kunya ba da yarda Allah. Aliya kam sai murmushi take saki na jin daɗi da kuma na shakiyancin ganin yadda Maryam duk ta bi ta firgice. Gashi kuma sam sun bala'in dacewa, sai yanzu ma take ganin haka. So take su haɗa ido da Maryam, amma ta sunkuyar da kanta. Maryam sarkin kuka. Sai hawaye take yi, ta ma rasa na farin ciki ne ko kuwa na menene. Gashi dai zuciyarta ta jima da kamuwa da ƙaunarsa, amma kuma haɗa aurensu da Daddy yayi ya zo mata a wani irin yanayi na fargaba da tsoro. Daddy kam nazarin Maryam kawai yake, ya sanya mata katsalandan a cikin rayuwarta. Shi kansa ya san bai kyauta mata ba, bai sani ba ko tana da wanda take so, amma shi yana da dalilin da yasa ya aura mata Mustapha ɗin. Kuma yana fatan auren nasu ya zamo masu alkhairi gaba ɗayansu. Cikin sanyin murya mai nuni da rashin rarrashi wanda ake wa maganar, Daddy ya fara mata magana. "Maryam, ban san da kalmomin da zan yi amfani da su wurin baki haƙuri ba akan wannan auren da ne miki ba tare da yardarki ba. A matsayina na wanda ba komai ba ne a gurinki, amma duk da haka lokaci bai ƙure miki ba. Idan har kin ga za ki cutu ko kuma kina ganin na tauye miki wani haƙƙi na rayuwarki, kar ki ji komai ko wani nauyi ko kunya, tunda rayuwarki ce. Ki faɗa mini idan ba kya son auren nan. Kamar yadda na sa aka ɗaura yanzu sai na sa a warware sa." A jiya zuciya na sauke, kaina na ƙasa ban ɗago ba. Kukan da ke ƙoƙarin kubce mini na danne, na ce, "Ba komai Daddy, ai kai ma ka isa da ni. Insha Allah zan maka biyayya gwargwadon iyawata. Ba zan baka kunya ba." Daga haka ne shiru a raina ina faɗin, ta yaya zan yarda a warware wannan auren? Masha Allahu, haka nake son ji. Allah ya miki albarka, ya baki ‘ya'ya masu biyayya kamar yadda kika yi mini. Daddy ya katse min tunani da faɗan haka. Addu'a sosai Daddy ya ta kwararawa Mustapha da Maryam. Kowa na gurin sai sawa auren albarka yake yi, ni kuwa na yi shiru ina sauraron su. Ji nake yi tamkar mafarki nake zan farka wani lokacin. So nake na kalli fuskar gogon nawa, na ga a wani yanayi yake ciki, amma na kasa. Amiko sai ƙara rungume ni take yi a jikinta. Mustapha kuwa ko ƙwaƙwaran motsi bai yi ba. Mustapha kuwa ko ƙwaƙwaran motsi bai yi ba. Miskilancin sa kuwa ba zai bari ka gane yanayin da yake ciki ba game da magana auren shi. Sallar da aka shiga a masallaci ta tarwatsa zaman. Daddy da Mustapha suka nufi masallaci, anti tana da alwalarta. Da duba kawai Zuhura ta kawo mata. Ta tada sallah a falon. Maryam da Aliya ne suka shiga ɗaki don yin sallah. Zaune suke akan dadduma bayan sun idar da sallar. Mero ta hau market. Aliya ta faɗi haka tana kwashewa da dariya da Maryam dariya. Ganin yadda take komai jikinta a sanyaye. Banza Maryam ce mata, bata kula ta ba. Don ita har yanzu zuciyarta ta kasa yadda wai yanzu aure ya shiga tsakaninta da heartbeat ɗinta. Matsowa jikinta Aliya ta yi ta fara mata magana seriously. "Wallahi Maryam, kin yi dace da miji ba kaɗan ba, domin yaya Mustapha irin mijin da kowace mace za ta so ta mallake shi ne.
Amma ke na san menene damuwarki akan wannan auren naku. Abu na farko da ke damunki, saboda kina da wanda kike so, wato yayi Sadiq. Na biyu kuma kina tunanin yadda zaki rayuwa da wanda baya son ki. Da mamaki Maryam ta kalli Aliya tamkar ta shiga zuciyarta, don abin da Aliyan ta ce shine abin da take ta tunani tun ɗazu. Daga mata gira Aliyan ta ce, "Ko ba haka bane?" Numfashi na sauke na ce, "Haka ne Aliya, ni na ma fi tunanin yayi Sadiq, don yana matuƙar so na, na san ba ƙaramin tashin hankali zai shiga ba idan ya ji wannan abin. Gaskiya abin babu daɗi rana ɗaya a raba ka da masoyinka da ke da yaya Sadiq, da ke da yaya Sadiq, dole za ku shiga damuwa daman daman, amma kuma haƙuri za ku yi don ba mu san alkhairin da ke cikin wannan auren ku ba. Shi kuma yaya Mustapha, ki sha kurminki, don idan ana kuka akan soyayya sai ya miki shaɓe-shaɓe har da gunji. Ni na faɗa miki kuma. Aliya kenan, bana tunanin haka a gurinsa. Tunda shi ma kin san yana da wadda yake so, kawai babu yadda zai yi ne." Taɓa baki Aliya ce ta ce, "Wai Anti Suhaila kike nufi? Tab, ai ba wani son ta yake ba, kawai biyayya ya yi wa momi yake kula ta. Banda haka me zai yi da wata Suhaila mace ba kamun kai?" Shiru ne mata domin ni kaɗai na san halin da zuciyata take ciki. Baki Aliya ce ta bani akan auren nan da Daddy ya min, tana sau tana tausaya tana tausata, bata san na fi kowa murna da auren nan ba. Kawai dai fargaba ta ɗaya, yanda za mu tarayya matsayin miji da mata da shi. Na san akwai ja. Daga ƙarshe kuma sai ta kuma tsokana ta, wai zan yi fama da miskilancinsa. Amince da kanta ta zo ta kira mu domin mu ci abinci. Da ƙyar Daddy ya yarda su tsaya su ci abincin, don da cewa ya yi tafiya za su yi. Mama ta yi masa magiyar ya bari su kwana, da safe sai su wuce, amma ya ce mata hakan ba zai yiwu ba domin ba ƙaramin ayyuka ne a gabansa ba. Don missing call ɗin da ke wayar sama kaɗai ya ishe sa. Ga harkar kasuwancinsa, yana so gobe ya koma a ci gaba daga inda aka tsaya. Kaɗan suka ci abincin, kowa ya ce ya ƙoshi. Maryam kam bata fi loma biyu ba ta ce ta ƙoshi. Mustapha kam bai ci ba. Anti ce ta ce wa Ami haka yake. Bai damu da cin abincin ba, sai dai kofi ko tea. Ami bata ɓata lokaci ba ta shiga kicin ta dafa masa haɗaɗɗen shayi da ya ji kayan haɗi. Ta kawo masa tamkar za ta bashi a baki saboda ƙauna. Kafin isha'i su Daddy sun gama shirin su na tafiya. Ami ta cika su da kayan su bagaruwa da dabino da ta zo da su daga Saudiya. Suna kewar juna suka yi sallama bayan sun yi musayar lambobin juna. Maryam sai kwakube anti take, ba ta san a nan za a bar ta ba, tunda mijinta banda shi za a tafi, sai zai zauna gurin mahaifiyarsa ne a farfajiyar gidan. Anti ta tsaida ta da faɗin, "To Maryam, saduwa alkhairi. Insha Allah gobe kafin na koma keji zan je gidan gwaggwanki ne mata bayani, inda hali ma har ƙauyen naku sai mu je da yaya su ma mu musu bayani." Maryam bata amsa wa anti ba sai kuka da ta fashe da shi tare da riƙe ta. Tausayinta ne cika ta cika anti. Aliya ma sai hawaye na tausayin meranta. Rungume ta anti ta tana bubbuga bayan ta alamun lallashi. Cikin kuka ta ce, "Anti, dan Allah ni dai zan bi ki mu tafi." Duk dauriyar anti sai da ƙwalla ta cika mata ido. Domin ita ma ba ƙaramin missing Maryam za ta yi ba. Mai da ƙwallar da ta cika mata idon ta yi da ta ɗago da Maryam daga jikinta, cikin lallami ta ce mata, "Ki yi haƙuri ɗiyata, ai zan dawo nan ba da jimawa ba, kuma aikin yi sabuwar momi ga ki ga aminki za ta yi miki fiye ma da abin da zan miki. Ki kwantar da hankalinki, ki daina damuwa. Idan kuma muka yi waya da Ammi ta ce mini kina damuwa, to ba zan zo in tafi da ke ba." Anti ta ƙarshe zancen tana share mini hawayen fuskata. Gyaɗa mata kai na alamun gamsuwa. Addu'ar fatan nasara ta mini. Runguma juna muka yi da Aliya cikin shauƙin juna muna kuka. Da ƙyar anti ta rarrashe mu muka yi shiru. Har ta juya za ta tafi ce ta na ce mata, "Anti, yaya Sadiq fa? Ina jin tausayinsa." Maganar Maryam karab a kunnen Mustapha da ya baro gurin Daddy ya zo suka ƙara yin sallama da antin. "Kar ki damu Maryam, na san me zan ce masa, ba zai damu ba." Anti ta faɗa mini haka tana kallon Mustapha cikin ƙarayan zuci. Na juya na koma cikin gidan da Zan fara sabuwar rayuwa a cikinsa. Jikina a matuƙar sanyayi, a zaune na tadda su dukkan su a falon suna ta maida zance. Kaina na ƙasa na musu sallama. Gefen Anti Zuhura da take bawa yaron ta nono na zauna. Jana Ammi da mama suka yi shiga yi da hira, duk don in saki jiki da su, musamman Ammi. Sai da kusan minti 20 suka shuɗe sannan ya shigo falon. Bakinsa ɗauke da sallama, amsa masa muka yi gabaki ɗaya. Ami fuskar ta ɗauke da fara'a ta nuna Mustapha gefenta. Ya je ya zauna. Kallo ɗaya za ka yi wa Ammi ka tabbatar da tana cikin tsananin farin ciki. Fuskar ta cike take da annuri, ta rasa ina za ta tsoma kanta saboda jin daɗi da murna. Har ta kira mahaifiyarta da ƙaninta ta sanar musu, ƙaninta ya ce zai kira ta anjima ta bidiyo call su ga Mustapha. Muna zaune a falon Sadam da mijin Aisha suka shigo suna zama, mama ta fara rattaba musu bayanin abin da ya faru. Bari mu koma maku a garin Kano. Yau Suhailat da wani matsanancin ciwon kai da zazzaɓi ta tashi. Jikinta gaba ɗaya rawar ɗari kawai yake yi. Misalin ƙarfe 11 na safe, Momi ta shigo ɗakin da take tana faɗin, "Kina nan kina wannan shegen baccin naki na jaraba ko? Kin san dai nan ba gida ba ne, babu masu aiki. Ki tashi ki fito ki min shara." Wasu wawaye ne masu zafi suka zubo wa Suhaila. Ita kaɗai ta san azabar da take ji a jikinta, amma Momi ta shigo tana mata masifa. Duk Momi ta bi ta canza mata, yanzu kullum sai faɗa da masifa kamar ita ta ɗora mata damuwar da ke damunta. Kan gadon da take Momi ta ƙarasa da nufin tashinta, tana ɗora hannu a jikinta ta ji zafi zau. "Suhailat, baki da lafiya ne?" Suhaila bata bata amsa ba. Hawa gadon Momi ta yi ta janyo ta jikinta. Da sauri Suhaila ta janye jikinta daga na Momi saboda ƙamshin turarenta da ta shaƙa bai mata daɗi ba. Kafin ta yi wani yunƙuri tuni wani amai ya taho mata. Ƙoƙarin sakowa ta yi daga kan gadon, ƙafafuwanta kawai ta zura, aman ya kubce mata. Ta fara kelaya shi a nan bakin gadon. Tamkar za ta amayar da kayan cikinta saboda azabar aman. Sai haki take yi tana kelaya shi. Kallon ta Momi ta cikin wani irin yanayi na alamar tambaya. Gaba ɗaya Suhailat ɗin ta canza mata, jikinta har wani yalo yake yi tsabar fari. Ga cika da ta ƙara sai ka ce wata mata aure. Sai yanzu ta lura da hakan, jan jiki ta yi ta koma kan gadon ta kwanta tana sauke numfashi bayan aman ya tsaya mata. "Sannu," Momi ta ce mata a daƙile. Dole ta miƙe ta hau gyara gurin da ta yi aman tana tsaki. Bayan ta gama gyara ɗakin ta goge shi tas, ta ɗauko room freshener ta hau fesawa. Suhaila na shaƙa wani aman ya ƙara taso mata, da gudu ta tashi ta nufi toilet ta fara kakari. Tsayawa Momi ta yi cak tana kallon ta, zuciyarta cike da fargaba gami da wasu wasu me ke damun Suhaila ɗin take ta kwara amai haka. Wani tunanin ta yi, da sauri ta fice daga ɗakin ta je ɗakin da take ta ɗauki wayarta ta kira likitanta ta mata bayani a taƙaice, address ɗin gidan nata ta tura mata. Da rarrafe Suhaila ta fito daga toilet ɗin, jikinta gaba ɗaya ya mutu babu ƙwari ko kaɗan. A bakin toilet ɗin ta kwanta domin ko kan gadon ba za ta iya ƙarasawa ba. Momi da ta shigo ta ganta a haka tana numfashi sai tausayinta ya tsarga mata. Ɗaga ta ta yi ta kai ta kan gado ta kwantar. Suhailat kam sai toshe hanci take don ba ta son turaren Momi ko kaɗan. Daga ɗaga mata hankali yake yi ba kaɗan ba. Yanda jikinta ya yi zafi zau, sai Momi ta rage mata kayan jikinta, towel ta ɗauro ta ɗauko ta da ruwa ta daddana mata jikinta, sai zafin jikin nata ya ragu, amma sai rawar sanyi take. Lulluɓa mata blanket Momi ta yi, ba jimawa bacci ya ɗauke ta. Fita Momi ta yi ta fara rage ayyukan gidan. Wajen 12:30 doctor ɗin ta zo. Bayan sun gaisa Momi ta yi mata jagora zuwa ɗakin. Har lokacin Suhaila bacci take ta sha. Dudduba ta ta yi, dudduba ta ta shiga yi tana yi tana tambayar Momi yanayin yadda ta ga jikin nata. Jininta ta ɗiba ta ce za ta je asibiti ta auna, sai ta dawo da dawowa da Momi da result ɗin. Godiya Momi ta mata suka yi sallama ta fita. A ɓangaren Sadiq kuwa, yau da wani matsanancin ciwon kai ya tashi wanda ko idonsa ya kasa buɗewa saboda azabar ciwon kan. Hakan ne yasa bai samu ya fito ganin Maryam ba kamar yadda ya ci alwashi jiya. Daga ciwon kai jikin shi gaba ɗaya ya ɗauki wani irin zafi. Da kyar ma tun yana iya sanin duniyar da yake ciki har ya fice daga hayyacinsa.
Darmanawa Salima ce zaune a ɗakinta da waya a hannunta, yau wurin sati guda kenan tana trying number Maryam amma a kashe. Cikin takaici ta fito daga ɗakin nata ta nufi ɗakin Umma. Umma, wallahi har yanzu wayar tata a kashe, kuma su ba matsalar NEPA ba, bare na ce caji ne babu a wayar tata. Salima ta faɗi haka bayan ta ɗaga labulen ɗakin Umman tana dubanta ta ce, to ko matsalar network ne, Salima? Gaskiya Umma, bana jin network ne, wayar ce dai a kashe. To Allah ya sa dai lafiya. Lafiya ƙalau ma insha Allahu. Na fi tunanin wayar ce ta samu matsala. To Allah ya sa mu ji alkhairi, amin. Umma, bari na ƙarasa ninkin da nake yi, na je gidan Gwaggo na sanar mata da kaina. Murmushi Umma ta yi ta ce, Salima ba kunya, kawo kayan lefen naki zaki faɗa mata da kanki. Dariya Salima ta yi ta ce, ai so nake na kunno ta, kwana biyu shiru ma ban ji ta ba. Umma ta ce, ni mun haɗu da ita jiya da na fita, na ga tana ta sauri ne, shi yasa ban faɗa mata kawo kayan ba. Gwaggo tana zaune a ɗakinta tana ta lissafe lissafe kuɗinta na adashi da na aikatau ɗin Maryam. Tana yi tana masifar sabon wato ya shiga ya shiga, amma shiru bata ji alert ba. Tana yi tana masifar saƙon wata ya shiga, amma shiru bata ji alert na aikatau ɗin Maryam ba. Gashi tana ta kiran number Lami ba ta shiga. Sabuwar mai aikin da ta yi ne ta yi mai suna Laura ce ta shigo a ɗakin. Ko sallama babu, zabura Gwaggo ta yi ta shigo ɓoye ta shiga ɓoye kuɗin a ƙasanta tana faɗin, uban ya shigo da ke ɗaki na babu sallama? Kin ga Laure, ki kiyaye ni. Taɓa baki Lauren ta yi tana jijjiga kafa tana jifan Gwaggo da kallon reni ta ce, ke kika sani dai uwar mako da rowa, wannan uban tumulin kuɗin ina kika samo shi, Gwaggo? Cikin harzuka Gwaggon ta ce, ban sani ba uwata, na ce ban sani ba. Kun ji min yarinya da fitsara, haifa ta kika yi da zaki zo ki tsare ni da tambaya? To a gidan uwarki na samu, ba dai uwata ba gaskiya Laure. Laure ta faɗa tana kauda kai gefe. Ba zan kula ki ba don na san uwarki bata baki cikakkiyar tarbiyya ba. Ina fatan kin gama mini ayyukana. Cap, wannan uban ayyukan sai ka ce wata jaka. Na yi dai iya abin da zan iya. Riƙe haɓa Gwaggo ta ce, a'a lallai Laure, rashin kunyar taki kullum ƙara gaba take. To wallahi baki isa ba, sai kin min duka ayyuka na gidan nan, zan dinga biyan ki kuɗin aikin ki a banza. A banza ba kya mini aikin yadda ya kamata. Wani kallon banza Lauren tewa Gwaggo sannan ta ce, nawa ne kuɗin naki da har kike mini iko a kansu? Akan 20,000 ɗin da ko kayan kwalliya bata isa na siya ba. Kin san da haka me yasa kika zo min aikin? Ai da sai ki zaman ki uwarki ta dinga baki. Laure za ta yi magana wayar ta da ke kan cinyarta ta yi ƙara, fita ta yi domin ta ɗaga wayar. Gwaggo ta bi ta da harara, kullum sai sun yi sa'insa da Laure, yarinyar da inda haihuwa sai inda ta haihu sai ta yi jika da ita, amma ta raina ta. Laure ba ta da tarbiyya ko kaɗan. Duk faɗan Gwaggo da masifarta, Laure ta fi ƙarfinta. Duk iskancin da ta ga dama take shi take yi, kuma Gwaggo bata isa ta hana ta ba, sai dai kallo da iko da ido. Kullum sai Gwaggo ta shiwa Maryam albarka tana cewa, yarinya mai biyayya da haƙuri ba kamar ki ba, Laure. A duk sadda Gwaggo ta faɗi haka sai Laure ta taɓa baki ta ce da Gwaggo, to kin san da ita kika ɗauke ni, ki je ki dawo da ita mana. A ƙauye Lami ta samo wa Gwaggo Laure. Dududu bata fi wata da zuwa ba, amma ta gallabi Gwaggon. Ga yawon bin samari. Gwaggo tana ta ci gaba da lissafinta na kuɗaɗenta, zuciyarta fari ƙal kamar takarda. Ta tattara kuɗin komawa Saudiya. Ashe fitar da Laure ta yi tana waya wani saurayinta ɗan daba ne ya kira ta, wanda suka yi magana tun jiya. Za su zo da abokansa su yi wa Gwaggo fashi. Tunda ta kyallara ido ta ga kuɗin Gwaggo ta kira sa ta faɗa masa, amma da sharaɗin bayan sun ƙwaci kuɗin ita ma zai bata nata kasan. Bayan bai fi minti 40 ba suka ƙaraso unguwar. Laure ce ta fita da kanta ta taro su, ta yi musu jagora har ƙofar ɗakin Gwaggo. Fashi da rana, Allah ikon Allah. Gwaggo kawai ji ta yi an banko mata a ɗaki, an faɗo babu ko neman izini. Su biyar ne.
Suka tsaya mata cirko-cirko, ai zabura ta yi, ta miƙe tsaye tare da faɗin, "Subhanallahi, su waye ku waɗannan samudawa da ku za ku shigo mini gida har ɗaki lafiya?" Ɗaya daga cikinsu ne ya ce, "Lafiyar ce ta kawo haka." Wuƙa da ya fito da ita daga aljihunsa tare da karɓar wani mulmulallen ƙarfe a hannun wani yana mazurai, ya ce wa gwaggon, "Ki ba mu kuɗin da ke cikin gidan nan ta lallami ko kuma na farɗe ki na kwata." "Wane kuɗi kuma uwarku ta bani ajiya ke?" Wani daga cikinsu ya daka mata da tsawa yana zaro wuƙa shi ma daga aljihunsa yana nuna gwaggo da ita. Duk da gwaggo ta tsorata, amma bakinta bai mutu ba, kuma ta ce musu zai ko me za ta ce ko me za su mata ba za ta ba su kuɗinta ba. Ganin tana ɓata musu lokaci, wanda ya yi mata magana da farko ya kwaɗa mata ƙarfen hannunsa a ƙafa sau biyu. Gwaggo ta hau ihu tana neman taimako, toshe mata baki suka yi, sannan suka datsa mata wuƙa a gefen kafaɗarta. Ga azabar yanka, ga ta rufe baki da hanci da suka yi mata. Nan fa numfashinta ya fara sarƙiya, daga ƙarshe ma sai numfashinta ya ɗauke ɗif. Ƙasan gadonta kawai suka ɗaga suka ga kuɗin a cikin leda babba, sai kuma wani a cikin tarkacen kwanukanta. Sai da suka kwashi kuɗin gwaggo kaf, ko sisi ba su bar mata ba, sannan suka tsallake ta suka fice. Suna fita Laure ta bi bayan su da kunshin kayanta, dama ta gama haɗa komai nata. Salimat bayan ta gama abin da take, ta yi wanka ta nufi gidan gwaggo. Tun daga soro take zuba sallama amma ta ji shiru. Tsayawa ta yi a tsakar gida don ba sa shiga ɗakin gwaggo. Sallama ta ci gaba da yi amma ta ji shiru. Ƙofar ban ɗaki ta kalla, ta ganta a buɗe. Babu kowa a ciki, ko gwaggo ba ta nan ne? Salima ta tambayi kanta, amma kuma aiko fita za ta yi tana rufe ɗakinta ko da ta bar gidan a buɗe. Ɗakin nata ta shiga da sallama ɗauke a bakinta, a tunaninta ko gwaggo bacci take. Yanayin da ta ga gwaggo ba ƙaramin firgita ta yi ba. Kwance ta ganta baki a ɗaure cikin jini, ga ɗakin ta duk an birkice cikin kiɗima. Ta fice da sauri ta je ta sanar da Umma. Tare suka dawo gidan da Umma. Ba ƙaramin gigita Umman ta yi ba, ita ma. Fita ta yi ta samu wani maƙocinsu ta yi masa bayani, saboda suna ganin girman Umma mazan unguwar, shi ya sanya ya yarda ya shiga gidan gwaggo, amma ba don ita ba. Hankalin su Umma a tashe, ta kira baban Salima ta faɗa masa halin da ake ciki. Napep aka samu aka saka gwaggo aka nufi asibitin Aminu Kano da ita. To masu sauraro, duka ina ga anan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.